Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana, asirin Ummi Nuhu ya tonu. Ashe bakin mahaifiyarta ne ke binta, hakan ne ya sa ta shiga wannan halin da take ciki a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka wani ya fito ya tona wa Ummi Nuhu asiri, wanda ya bayyana gaskiyar al'amari dangane da abin da ya faru da rayuwarta da irin abubuwan da ta yi wa mahaifiyarta na rashin mutunci. Inda a yanzu haka ya fito ya bayyana cewa bai kamata a taimaka mata ba, kamata ya a taimakawa wasu daga cikin tsofaffin jaruman Kannywood waɗanda suke abin alkhairi, amma ba ita ba. A yanzu haka za mu kawo muku cikakken bidiyon ku saurara domin ku ji abin da wannan matashi ya bayyana, domin kuwa ya kasance ɗan Kannywood, amma ya bayyana cewa shi ba saninsa aka yi ba domin yana bayan fage. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu saka muku cikakken wannan bidiyo ku saurara. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, wani jarumin Kannywood ya fito ya tona asirin Ummi Nuhu dangane da yadda a yanzu haka ya fito ya bayyana cewa a daina tausaya mata, domin abin da ta yi wa mahaifiyarta ne ya sa a yanzu haka take cikin wannan hali. Wannan jarumi ya bayyana cewa abin da jaruma Ummi Nuhu ta yi wa mahaifiyarta, duk wanda ya ji sai ya ji ya tsane ta, haka zalika kuma sai ya daina taimakonta akan irin taimakon da ake mata a yanzu haka. Domin mutane da yawa sun bayyana cewa sun tura mata kuɗi kamar yadda aka sa akawun namba ɗinta a shafin Instagram na jaruman Kannywood akan a tallafa mata domin tana cikin wani hali, kuma mutane da yawa sun tuttura mata. Sai dai a yanzu haka wannan jarumi ya fito ya bayyana cewa bai kamata a taimaka mata ba, domin bakin mahaifiyarta ne ke binta, domin duk abin da ta yi bai dace ba, yanzu kuma ta fito tana nadama. A yanzu haka ga wannan cikakken bidiyon ka saurara domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka saurara.
Assalamu alaikum ‘yan uwana, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. So zan ɗan yi ta haliki akan waɗanda suke ta ainihin nuna alhininsu ko kuma damuwarsu ga wannan baiwar Allah da Hadiza Gabon a showroom ta fito duniya ta yi fira da ita, wanda ta nuna nadama akan abin da ya faru da ita, wato tana mai baƙin cikin abin da ta yi baya, tana nadama. Eh, lallai duk ɗan adam, duk ɗa musulmi, bi ma'ana duk ɗan musulmi yana da kyau a ce ya yi ainihin tausaya wa wannan baiwar Allah akan abin da take yi ko kuma abin da ta yi a baya. So wannan abu yana da kyau a ce mu fahimci wani al'amari na duk abin da Allah ya riga ya rubuta ba wanda ya isa ya kauda shi. So Ummi Nuhu ta yi kuskure, iya kuskure, amma mu da bata fito ta bayyana ma duniya irin nadamar ta ba, to da ba za a ji bakinmu ba. Sanin daɗawa ne. Abin da nake nufi a nan shine duk ɗan adam ajizi ne, kuma tara yake bai cika goma ba. Magana ta gaskiya, Ummi Nuhu ba wanda za ta fara roƙa gafara kamar mahaifiyarta. Duk wanda bai san Ummi ba, to ɗan saurare ni, zan mishi ɗan wani takadidi akan ainihin yanayin damuwar da ta shiga daidai gwargwado ita ta jawo kanta. Menene damuwar?
Damuwar shine laifin uwa ya wuce kowane irin laifi na haƙƙi tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Wallahi wannan yarinyar iya kulawa manyan jarumai a Kannywood sun iya bakin ƙoƙarinsu, amma da abin ya farraka suka ji menene ya faru suka watsa da ita. Ba an ƙi taimakonta ba ne, ba an ƙi lura da ita ba ne, abin da ta yi ya wuce duk tunanin mutum. Mahaifiya dai kowa sun girman mahaifiya. Allah subhanahu wataala yana karrama ɗan adam ɗin ma da yake karrama iyayensa, kuma musamman duk faɗin annabi to daga Allah ya samo shi. Tun da kaji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kwarzanta uwa sai da ya ambace ta so uku. To lalle kuwa ya tabbata cewa uwa ba abin yadda ba ce. Duk ɗan adam yana son uwar shi, amma banda Ummi Nuhu. Ummi Nuhu akwai lokacin da duniya ke ja, take ja, take mai ta mai da kanta duk duniya ba wata kamar ta. Kuma a lokacin akwai wanda suka taka rawa suka fita kuma suna kan industry suna kan taka rawansu, amma feleke da iya yi yasa har ta shahara ta samu suna kuma a rashin kunya. So abin da yake faruwa, Farida Jalal shaida ce, wallahi tana gidan miji na san ba za ta iya fitowa ta bada labarin ta ba, amma ta sani. Kuma mu ɗin da muka zama a industry tsawon daɗewa ba ma fim, ba ma shigowa taskar wato yanar gizo, ba ma wani abu na mu'amalar fim, shi sa ba za a san mu ba. Mu kamar da ake cewa ogan ɓoye, mu a ɓoye muke, ba lalle ka gama ba. Ni kowa ƙarfin ba na yi, amma ina tare da ainihin manyan jigajigan tun 1999 ni na fara mu'amala da wayannan mutane.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mutane da yawa da suka tsaya suka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe sun bayyana cewa dama abin da ya faru da ita dole akwai walakin, dole a yi tambaya akwai wani al'amari da ya faru da ita. Sai dai mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa musamman jaruma Rashida Mai Sa'a ta fito ta bayyana cewa Ummi Nuhu ta kyautata wa mahaifiyarta, kamar yadda ta fito ta bayyana wasu al'amura dangane da rayuwar tata da mahaifiyarta. Ta bayyana cewa lafiya suka rabu da mahaifiyarta. Sai kuma shi wannan matashi a halin yanzu ya fito ya bayyana wannan labari dangane da yadda Ummi Nuhun suka rabu da mahaifiyarta. Kowa akwai irin abubuwan da yake fitowa ya bayyana dangane da yadda yake ganin wannan lamari yake kasancewa a halin yanzu. Domin duk wani ɗan masana'antar Kannywood a yanzu haka ya girgiza da jin labarin halin da wannan jaruma take ciki, domin in dai tashe ne a shekarun baya jarumar ta yi. Muna fatan Allah ya sa mu dace. A yanzu haka me za ka iya cewa dangane da wannan labari da ka saurara? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da wannan lamari. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.